Ran da aka haife ka, mutane sun tara a saman kanka, ana dariya, ana shewa, ana jin daɗi. Amma kai a ranar me kake yi? Kuka kake yi. To kukan me kake yi? Za ga duk wanda ya ɗauke ka tsala ihu kake, sai an baka nono za ka yi shiru. Amma duk al'ummar da suka zo wannan taron, za ga kowa ba kukan da kake bai dame su ba, su da daɗi suke ji. Sai ce fa'amal li nafsika, ka fa aikata abin da za ka aikata dan kanka, ranan da kuma su za su yi kuka kai kuma dariya kake yi. Ranan da ka mutu za ga kowa mai, in kaga fuskan kowa mai yake yi, kuka yake yi. Kai kuma a ranan kar ya zama suna kuka kana kuka. Ai idan suna kuka kana kuka an samu matsala, lamari ya lalace. Amma su suna kuka kai kuma kana wa, kana jin daɗin cewa an raba ka da alaƙaƙai duniyar, ka tadda makwancinka mafi kyawu a lahira. To yadda kake ganin lahiran nan, kwanaki ina gaya ma mata a cikin karatu, na gaya musu game da lahiran nan. Da na zo nake magana akan abin da ya shafi kwanciyar kabari, sai suka ga lamarin da girma. Ya ce za ka iya zuwa yanzu a ka mutu ka shekara 200 ba a tashi kiyama ba a cikin kabari, tunda akwai wanda sun shekara 500 har yanzu ba tashi kiyama ba, sama da haka. Kaga ashe tafiyar da nisa, ko ba haka ba? Akwai duhun kabari. Ka tuna kwanciyanka da farko, me zai biyo baya? To amma na ce duka wannan da kake ganin shi, tambayan kabari, duhun kabari, mazan kabari, shekarun da za ka yi cikin kabari, na ce wallahi ba komai ba ne in ka aikata alheri. Duk ba komai ba ne, wallahi ba komai ba ne. Duk wanda yadda kake jin batun maganan kabarin nan, na rantsi da Allah in ka tanaji alheri ba komai ba ne. Wanda bai tanaji alheri ba ne take zama barazana gare shi. Amma wanda ya tanaji alheri, na rantsi da Allah ba komai ba ne. Kun san me yasa na ce ba komai ba ne? Kuma cikin suratul Yasin, ai Allah ya ba da labarin mamatan da suke kwance cikin kabari. Da ya ce wato ainihin wani fika fi suri fa izahum bi min al ajdasi izahum bi yansilun ila rabbihim yansilun. Me suke cewa? Qalu ya wailana me man ba'asana min marqadina haza hadha ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqa al-mursalun. Randa Allah ya ce, Allah ya ce randa za mu busa, za mu busan ƙaho, ranar za a ga mamata sun taso, suna tashi me za su ce? Man ba'asana min marqadina haza, wa ya tashe mu daga wannan baccin namu mai daɗi? Wato tun ran da aka binne su bayan sun ci jarabawan kabari, Allah ya ce ku kwanta ku yi ta bacci har sai an tashi kiyama. To wanda yake bacci yana da damuwa? Bai da damuwa. To kaga ashe ba kwanciyan kabari ko duhun kabari ko kuma me waye, duk ba ita ba ne matsala, aikinka ita ce matsala. Aikinka shine wa matsala. Amma duk yadda kake ganin kwanciyan kabari, wallahi in baka tanaji alkhairi ba to shine babban barazana gare ka. Amma wanda ya amsa tambaya ya tabbata cikin hadisi na manzo Allah, wanda ya karɓa ya ci jaraba wanda aka masa, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya bana cikin Qur'ani, yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabiti fil hayatid dunya, sai na me? Sai ce wa fil akhirah wa yudillu Allahu bi az-zalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah ya ce zan tabbatar da harshen masu imani a daidai lokacin da ake wannan jarabawa ta tambayoyin kabari. Allah ya ce za su karɓa, amma azzalumai ba su da dama. Idan mutum ya karɓi wannan tambaya ya amsa ta daidai, annabi ya ce a cikin hadisi, ya ce sai a ce kwanta kai bacci kamar yadda amarya da ango suke bacci. An gane ai. To yanzu wannan ba ni'ima bace? To daga nan sai kai ta bacci har a shekara 200 baka san ma yi ba. Har a zo sai an zo an tashi kiyama, shi har an yi ta abubuwa kai baka sani kana cin kana ta abubuwa. Ai idan ka ga ka samu matsala a kabari, aikin ka da kabari ne wanda zai dame ka. Sai sa ce ka aikata abin da in an zo ranan kuka ake za a kai ka, amma kai me kake yi?
Dariya kake, kana qaddimuni qaddimuni qaddimuni, ku gabatar da ni zuwa ga alheri. Allah ta'ala ka sa mu cika da imani. Allah ka kyautata makwancin mu. Allah ka sanya lahira ta fi mana duniya alheri. Allah ka sanya makwancin mu a kabari ya fi mana makwancin mu na daki da muhallin mu. Wannan shine fatan mu a koda yaushe. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya fitar da shi, da kuma wannan hadisi hasan ne kamar yadda ya faɗa. Sai yake cewa qala Tirmidhi wa ghayruhu min al-ulama'i. Imam Tirmidhi ya faɗa da wasu daga cikin malamai cewa ma'ana dana nafsahu, wannan ma'anan dana nafsahu shine hasabaha, yi ma kansa hisabi, ya tsaya abin da ya kamata, ya ma kansa karatun tanasu, ya tsara kansa, ya ma kansa hisabi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kai ku yi ma kanku hisabi kafin wa a zuwa muku hisabi. Kai da kanka tsaya ka natsu cikin ɗaki, ka ɗauko biro da takarda, ka liƙa lissafa ayyukanka na alheri na sharri. Daga nan sai ka ma kanka hukunci, kai dan wuta ne ko dan aljanna ne, da za ka mutu a ranar. Idan ka duba kaga aikinka na sharri ya kere aikinka na alheri, to zai ka ce to dan Allah yanzu in na mutu a wannan halin ina za ka yi? Aljanna? Wuta za ka ji. To amma in ka koma ka duba cewa aikinka na sharri na alheri ya karanta, sai ka ƙara. Idan ka duba aikinka na sharri ya yawaita, sai ka rage. Ka yi ku yi makanku hisabi, kuna makanku hisabi kuwa? Ai a lokacin da mutum yake kwanciya, a lokacin da ya kamata ka raka kawo tunanin lokaci biyu ne. Kun gane ai? Domin galiban lokaci kana busy, amma lokaci biyu ne baka busy. Kaga lokacin da ka shiga bayi baka busy. Aka zauna bayi ka kare ne, kana bai makanka baka, daga nan tunani ke zuwa maka, ko ba haka ba? To dan Allah an ka tashi wannan tunanin yanzu me ya kamata ka yi? Ka yi tunanin cewa ya makomanka za ta kasance a lahira. Yau ina mutu me zai faru? Waye nake da matsala da shi in gyara? Ya tsakana da Ubangiji, me na kasa cikin ibada? Ina sallan jami'a kan lokaci, ina zuwa sallar asuba, ina karatun Qur'ani, ina istighfari, ina tasbihi, ina kaza, ina nafila. Sai ka duba ha gani. Sai ka tashi cikin daren sai ka yi sallah, ko kuma ka tashi ka je kai karatun Qur'ani, kai ta istighfari. Da lokacin da za ka kwanta bacci, wannan lokaci you are not busy. Dan da zaran za ka kwanta bacci, akalla za ka ɗauki minti 5 zuwa 10 kafin bacci ya zo. Ko ba haka ba? A wani kasa yana sauran bacci, wani dandanan zai yana kwanciya bacci ya zo. To akalla a ce minti 10, wani ma sama da haka, yana kwance kafin wa? A lokacin ka tsaya kai tunani akara makallahu. Ka tsaya kai tunanin cewa yanzu wannan baccin da zan yi kaddara daga shi ba zan tashi ba. Daga wannan baccin tafiyar kenan. Kuma ka san ai ana haka, ko ba yi? Kuma ai ba karaman aikin Ubangiji ba ne wannan, mai sauƙi ne wajen wa? Wajen Allah. Kaga yadda na wani abun mamaki ne, abu ne ba zai yi wannan yiwuwan shi a wajen Allah shi yafi sauƙi. Inna zalika ala Allah yasir. Kwanta zaka yi bacci ko? To wannan baccin da zaka yi kaddara ba za ka tashi ba. A koda yaushe idan zan kwanta bacci, akwai wani abin da ke bani mamaki game da mai ɗaki na, mata na kenan. Duk in za mu kwanta bacci, da ta ga bacci zai ɗauke ta ce da Allah a yafe mana, ba mu sani ba ko za mu tashi. Kullum sai ayin wannan. Duk lokaci har tsoro abu ke bani. Da na fara zai bata ta ce da Allah dan tashi, da Allah yan tashi, da Allah a yafe mana, ba mu sani ba ko za mu tashi ko ba za mu tashi ba. Sai in ce Allah ya yafe mana. Shikenan ta ce amin, shi ta ma ta kwanta ta yi bacci. Kullum sai ayin wannan. Kai akwai ran da ta faɗa haka na tsorata, sai na tashi na ce kai baran tashi kiyamun laili. Lamarin lahirar nan ba, na ce to bai yi wani ba, ba zan tashi ba. To gwara ya zaman tashin kiyamun laili ne magafaran Ubangiji. To kaga yanzu wannan lissafin a wajen bacci yake zuwa. To amma kai sai ka zo lissafi wajen bacci, kana ta lissafin abubuwa, duniyanka, wai duniyar za ta tabbata ba za ta tabbata ba, kai din za ka tabbata ba za ka tabbata ba. To kaga idan ana nazari, ana irin wannan nazarin, to kaga sai a samu lafiya da kwanciyar hankali, za ka yi ta shiri da tanaji. Amma kai kullum baka kama kanka mutuwa, sai in wani ya mutu tukunna Kawai sai a fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan ya tafi bayan kwana 2, wata 2, wata 1, shekara ɗaya, shikenan an manta. Sai wani ya sake mutuwa sannan ka tuna da mutuwa, ka samu matsala. Ai ba sai an mutu ba za ka tuna da mutuwa, dan wataƙila misalin akan ka yake. Allah.